Larabar da ta gabata jami'an tsaron Nijar suka yi kuskuren yin ɓarin wuta a wurin da ba su dace ba a jihar Dosso, yankin Jinju, inda hakan ya sanadiyar mutuwar fararen hula wanda ba su ji ba su gani ba. A yau gwamnan jihar Dosso ya kawo ziyara ta musamman da kuma jajanta ma wannan abu wanda wannan abu ya shafa na mutuwar iyali ko kuma rasa dukiya da gidaje. A ranar Juma'a gwamnan jihar ta Niamey ya kawo ziyarar gani da ido tare da babbar tawaga, inda aka zo aka zamna da iyalai da 'yan uwa da aminan arziki wanda wannan abu ya shafa. Inda mai girma gwamnan jihar Dosso ya bayyana jimamin shi da kuma ɓacin ran shi akan wannan kuskure da FDS suka yi. Colonel Major Bana Hassan ya bayyana cewa wannan abu bisa kuskure ne, kuma hakan yana nuni da cewa jami'an tsaron sun damu da al'ummar wannan ƙauyen. Dan da har aka yi barin wuta wajen tace gari ko kuma wajen kwarin 'yan ta'adda wanda suke zirga-zirga a wannan gari, hakan yana nuni da cewa jami'an tsaron Nijar FDS suna tana da wannan gari. Inda ya amfani da wannan damar wajen jinjinawa da kuma ba wanda abun ya shafa kai tsaye haƙuri, inda daga bisani kuma ya yi wato ta'aziyya ta musamman ga wannan iyalai da kuma fatan Allah ya shi kan wanda suka rasu. Haka zalika an gudanar da taro na musamman a ranar yin Juma'a, inda a wannan ƙaramin garin aka tara babban taro na musamman, ko kuma al'ummar garin suka gudanar da taro na musamman a ƙarƙashin jagorancin shi gwamnan na jihar ta Dosso, inda kuma aka yi sallar Juma'a a nan ƙauyen gabaki ɗaya da al'ummar da suke wannan wuri. Amma kafin sallar Juma'a an yi jawabai, musamman ma jajanta ma wanda iyalan wanda wannan abu ya shafa. An yi addu'a da fatiya akan Allah ya ji kan wanda suka rasu bisa wannan kuskure kuma Allah ya kare gaba. Haka zalika gwamnan ya yi kira da babban murya akan cewa jami'an tsaro FDS, musamman masu amfani da jirage, akan su ci gaba da sa kula da taka tsantsan wajen aiki da kuma sanin yadda za su ringa gudanar da aiki. Wannan kuma daga ƙarshe aka gudanar da sallar Juma'a da al'ummar gari a cikin wannan ƙauyen, da fata da addu'a Allah Ubangiji ya taimaki FDS kuma su sanya kula da taka tsantsan wajen tafiyar da aikin tsaro a wannan yankin. Tabbas wannan abun abu ne marasa daɗi kuma abu ne marashin daɗi, kuma muna fata wannan abu zai zamanto darasi ga jami'an tsaron FDS su ringa sanya kula da taka tsantsan. Ko da kuwa za su yi aiki ne da jirgi mara matuƙi lokacin da suke ƙoƙarin kai farmaki, kasantuwar su san wato ya kasance sai inda za su dinga hara da kuma su wane ne a wurin. Wannan kuma ba za mu kira shi da laifi ba, amma za mu kira shi da kuskure, shi kuma kuskure ɗan adam ne, ɗan adam duk inda yake ajizi ne. Idan za mu diba yadda suke samun nasarori da irin ƙoƙarin da suke a filin daga, to wannan abu ba za mu taɓa ɗora musu wani babban laifi ba, ko kuma idan za mu yi kwamfaran nasarorin da suke samu ta hanyar amfani da jiragen yaƙi, za mu kira wannan abin da saɓin seti, wato saɓa seti. Ba za mu taɓa kiran shi da cewa rashin ƙwarewa ko kuma rashin sanya kula da taka tsantsan wajen tafiyar da aiki ba. Kuma muna fata jami'an tsaron za su yi amfani da wannan damar domin gyara kurakuransu wajen tunkarar harkokin rashin tsaro a cikin ƙasashen gadan-gadan ta hanyoyin sanya kula da kuma sanya taka tsantsan. Kuma muna fata su iyalan wanda wannan abu ya shafa za su yi afuwa kuma za su zamanto masu yi ma jami'an tsaro uzuri, tunda har ya kasance jami'an tsaro suna da damar da za su iya tada jirage domin su kare garinsu. Wannan manuniya ce wadda take nuni da cewa al'umma na ƙasar Jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya muke, kuma duk lokacin da wani abu marasa daɗi ya shafi wani, ya shafi ƙasa gabaki ɗaya, musamman ma abin da ya kasance aka yi amfani da jirage marasa matuƙi wajen tayar da wuta a wani ƙauye ko kuma har ta kai ga ya shafi fararen hula. Mu ma daga nan tashar Zinder TV 24 muna isar da saƙon ta'aziyya ga iyalai na wanda wannan abin ya shafa. Muna ba su haƙuri, Allah ya ba su, muna fatan Allah ya ba su haƙurin jure rashin ƴan uwansu wanda suka rasa a wannan farmaki. Kuma muna fata Allah ya ji kansu ya musu rahama. Iyalai da baya wanda wannan mutanen suka bari, Allah ya kyautata musu kuma Allah ya haɗa kansu. Su kuma wanda suka rige mu gidan gaskiya, Allah ya sa sun huta. Mu da muke raye, Allah ya sanya mu cika da imani. Wannan shine fatan mu. Allah ya amshi addu'o'in mai kare ƙasar mu.